Allahu akbar. Ka duba malam, saboda nauyin bashi da haɗarin bashi da larurantuwar bashi a rayuwar ɗan adam. Annabi in zai kwanta bacci kullum sai ya roƙi Allah ya biya masa bashin da ke kansa. Ya Allah, karba mu da bashi. Allah, idan ka sa mun ci, ka biya mana. Allah, ka biya mana. Allah, kada ka ɗauki ranmu da hakkin mutane a kanmu. Allah, in ka ɗauki ranmu da hakkin mutane a kanmu, Allah ka biya mana. Bashi ne aka faɗa duk wanda ya tafi da shi ba zai shiga aljanna ba sai an biya. Ko dai iyalinka su biya maka, ko kuma a je a biya da sallolinka da karatun ƙur'aninka da zikirinka a kiyama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ga rayuwar ba za ta yiwu ba sai ka ci bashi. Bashi ta ko ina yanzu, har waya an koya mana cin bashi a waya. Waya nan za ka kira an koya maka ci bashi. Ka ci bashi ka gina gida, ka ci bashi ka sayo abinci ka ci, ka ci bashi ka yi sutura, ka ci bashi ka biya kuɗin makaranta, ka ci bashi ka ba wa matarka ta je gidan biki, ka ci bashi ka tafi umra, ka ci bashi ka tafi haji, ka ci bashi ka hau mota, ka ci bashi ka yi kwaskwarimar gida, ka ci bashi. Ya duyun bashi bashi. Annabi ya ce me yasa ake yawan roƙon Allah ya biya mana bashi, ya ba mu ikon biya? Saboda duk wanda yake cin bashi aka ce galiban in ba an yi daga gaske sai an same shi da ƙarya. Dole wataran sai ya yi ƙarya, saboda bai iya biya ba sai ya yi ƙarya akan wannan abu, kuma yana jawo sabo. To kuma sai ce wa agnina min alfaqari, ga abin da yake sa cin bashin talauci. To ya Allah ka biya mana bashin mu kuma ka raba mu, ka wadata mu daga talauci. Wa agnina min alfaqri. Bashin nan akan iya fassara shi da hakkokin Allah ko hakkokin ɗan adam, huququllah. Dan akwai abin da Allah ma yake bin ka bashi kai kanka akan kallon. Akwai huququl ibad, hakokin bayi. To shi ma duk ana ce da shi bashi. Allah ka biya mana. To kun ji wannan addu'a ta farko ko a yau. To sai addu'a ta biyu da annabi yake, alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana, fa kam mimman la kafiya lahu wa la mu'wiya. Alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana lahu wa la mu'wiya. Wannan riwayar Muslim ne ita ma, rahimahullah. Abu Huraira, Anas dan Malik shi ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Godiya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kafana da ya wadatar da mu, kafana ya ba mu wadatar zuci, aghnana kenan, wa qanna'ana ya wadata mu kuma ya ba mu wadatar zuci. Wadatar zuci shine ka zama mai haƙuri da abin da Allah ya baka, ko da daɗi ko ba daɗi, ka yarda you are comfortable akan rayuwar da kake. Kai ba ruwanka dan wani ya fi ka da kaza, kai ma ka fi wani, ko ba ka bane. Wani ya saka rigar naira 500,000, kai kuma ka sa ta 1,500, duk sunan ku riga kuka saka, shikenan. Shi mutum ne, kai mutum ne. Wani ya hau motar naira miliyan 100, kai ka hau ta 250,000 kana maleji, sunanta mota, wacce ma mota. Ka yi haƙuri da yadda Allah ya yi ka. In ka samu alhamdulillah, in baka samu ba kai haƙuri da abin da Allah ya baka, kuma baka hasada da kowa, kuma baka bakin ciki da kowa. Kowa Allah ya bashi nasa, kai ma Allah ya baka naka. To wannan shine wanda yake jin cewa Allah ya yi masa. Kar ka sa ido akan rayuwar wani, kar ka ce dan me yasa wani ya fi ni, kar ka ce ni ma sai na zama irin wani. Ba a yin haka. Kawai ka dage kai din Allah ya baka naka. Yau ka rufe ƙofa ka ta addu'a, Allah ka yi min kaza, kar ka waiwaici wani. Duk lokacin da zaka rinka lura da wato wani yana da shi kai baka da shi, to baka taba godewa Allah ba.